Igbo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta nan, ya dawo ta nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kuka sani, al'adun shirin namu a duk Laraba da Lalata da Durba, muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun gayyata muku kabilu daban-daban a cikin shiri domin mu kawo su a nan domin ku ji tarihin kabilu daban-daban. Muna da kananun kabilu wanda wasu an san su, wasu ba a san su ba. Sannan muna da manya-manyan kabilun da an san su, amma wasu ba su san wani irin al'adu ne ana amfani da su a cikin kabilun. To, mukan kawo su a nan domin mu ji tarihi mafi yawa daga cikin kabilun da muke da shi. To, a yau din ma ba mu yi kasa a gwiwa. Allah ya ba mu ikon karban bakuncin wasu daga cikin mutane, duk da ba zai mu ce musu bako ba, amma dai zai a iya kiransu bako, wanda sun shiga cikin shirin yau da su zai mu tattauna. A hannun dama akwai wani dan matashi wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya taɓa zuwa nan ya ba da guduma akan wani shiri da muka tattauna, amma lokaci bai ba mu dama mun kai ga ƙarshen mauludin da muna tattauna ba. To, yau Allah ya ba shi ikon zuwa, wanda da kanshi zai faɗa muku cikakken sunan shi da kuma inda ya fita. Amma bari mu fara da haka, ana yi haka. Muna yi maka barka da zuwa wannan kafa na DITV Alheri Radio. Sannan wannan shiri na Najeriya Daya yana sake maka barka da zuwa cikin shiri din, da fatan kin shiga cikin lafiya. Sai ka faɗa musu cikakken sunanka daga kuma inda ka fita.
To, sunana Umar Yahaya, wanda aka fi sani da Umar Sunna kamar kullum, daga Rigasa na taho cikin nan garin Kaduna.
RGS kenan.
Yawwa, GRA Rigasa.
GRA ko RGS?
Ai GRA ne Rigasa ai.
RGS.
Rigasa babban birnin Kaduna Yawwa, babban birnin
kenan. Babban birnin Kaduna. Wannan gaskiya ne. Ai mu nan ma muna alfahari da mutanen Rigasa, saboda zai yi wahala bai abu da layi ba ka ji mutum Rigachikun, Rigasa ya zo a nan.
Rigasa.
To, muna yi maka barka da zuwa.
Yawwa, ina godiya.
Sannan a hannun dama na, menene wannan dora kine Hausawa? Daman wannan ko?
Wannan hagu kenan.
Hagu ne.
Eh.
To, idan zai ka ce wannan left, right, wanne ne zai ka ɗauka, dama din?
Yawwa, dama, ga dama nan.
Wannan shine dama?
Eh.
To, a hannun dama din akwai wata wanda kun santa a cikin shiri din, amma dai watakila a fuska. Ranki daɗe, muna maka barka da zuwa.
Barka dai, Inyamuri. Irin Hausa naka dai, duk da ni ba Bahaushe ba ne, amma dai.
To, kaman kumbo kaman katanta ai. Kaman kumbo, in fact, kaman kumbo kaman katanta.
Ga dai Bahaushe ne.
Tsakani da Allah, duk yadda aka yi ko Hausawa din ba zai kai mun ji Hausa. Saboda kin ga ni baban da ya haifi baban kanin tattaba kunnin ƙaramin baban abokin makotan babanmu. An haife shi a Talatu Mafara ne. Duk malam ku ne Hausawa. A Talatu Mafara duk mutum da Hausawan da Hausa su yana kiri waga waga ɗin nan. Menene Talatu Mafara da, menene sunan gari din? Talatu Mafara ko?
Talata Mafara.
Talatu Mafara. Duk Hausawan da ka ga an haifu a Talatu Mafara, kin san ba zai ka ce shi ba Hausawa ba ne.
Ya, su ne Hausawa na gaske.
To, ni nan ba karya magana da zai ka yi mun ne Hausawa da zan ce ba na ji abu da ana faɗa.
To ai ba kai ɗin aka haifa a can ba.
Amma dai ni ma dai babanka ya haifu a North. Saboda haka ina yi alfahari. Ai Nigeria nan duka guda ɗaya ne. Sai dai kawai harshe dambam. Amma dai duka ɗaya ne. Duk da babanki ya haifu a nan, ni an haifi kanin baban kakan Abokin babanmu.
Ba babana ba fa.
Wait now. An haife shi a Talatu Mafara. To ni kuma babanki, baban da ya haifu.
Eh, babanka.
To ya yi haifu a Yere Dekuri. Kin san Yere Dekuri? Hausawan da suna ba gudu ba ja da baya, wanda suna, a Yere Dekuri babanka ya yi haifu. Saboda haka ba yanda za a yi a ce wani ya nuna mun ina ji Hausa.
Gaskiya ba za a kada kai
In ji wi. Dole ki tafi a wurin. Kina bako amma kana da iyaka, kana yi over sabi. Bako ne tsakani da Allah, ke Hausawa ne?
Ina gaya ma ne kar su kama ka.
Su kama ni?
Eh.
Ana Nigeria wannan. Nigeria da Allah ya yi shi guda ɗaya. To ka faɗa musu sunanka dai, kar a ce wannan bako.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Fatima Idris Abdullahi, wacce aka fi sani da Fatishuwa Nasarawa.
To kin ga yaro na ne ma. Duk irin wannan cika bakin da ya yi, Fatima Abdullahi. You are my daughter. To tsakani da Allah, irin abun da ka yi, duk da ke bako na ne, amma ka yi wasa zai maka baki ka bi duniya.
Ni ba.
Saboda haka ka yi, kana neman albarka. Gengiri dai. Idan wannan yaro yana neman sa mishi albarka, to ya yi biya biya, ya kwantar da kanshi. Idan na taɓa ne na yi albarka, na yi albarka, albarka din zai bi shi. Haka ne? Sannan idan na yi mata baki, to baki din zai bi shi.
To ai ni ban ce Fatima Abdullahi ba. Fatima Idris Abdullahi.
Gwara dai ka mata bakin dai.
Menene ya sa ka ce Abdullahi a cikin suna din? Sai ka yi mana 419. Menene ya sa ka ce Abdullahi a cikin suna din?
Kakana ne.
Kakanki. Idan ba kakanki, zai a samu babanki? Ina tambayanki.
Ba za a samu ba.
To ta inda aka hau, ta nan ne ana yi sauko.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Ta inda aka bi, ta gengiri dai, gengiri, gengiri dai an bi, to ta gengiri dai, gengiri dai zai a sauka. Ba haka ba ne?
Haka ne.
To, wannan haka yake. To, kamar yadda kun ji bakin namu a yau, wanda na farko sunan shi Umaru. Na biyu, wai menene ya sa batutuwa sun yawa duniya wannan don Allah? Gengiri dai, duk inda ka, ban yi magana da ke ba. Da ƙananan idonka kamar Chinese, ban yi da ke ba. Ina yi da Gengiri dai ne. Don Allah ki riƙa shiga ne a nan. Gengiri dai, menene ya sa duk inda ka je sai ka ji an ce batutuwa? To kun yi yawa ne ke wallahi. To, bari an ce arrijalu ko? Ku ne malam ai, ana fara da namiji. Malam Umaru, ga ka a ciki shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A farko kin kawo jalala dan inda ka yi dogon bayani. Na farko ka yi yabon gidan wannan, yadda ka zo gida din, da yadda ana sake fuska, da yadda katangata, dangantaka da yana tsakanin gida din da wanda suna son su, abun ya burge ka.
Gaskiya.
Inda mun tattauna akan matasa ne ko?
Na'am.
To, yanzu yau za mu waiwayi gudunmawan da kungiyoyi suna ba ƙasarmu Najeriya, da irin haɗin kai da suke bayarwa. Sannan idan akwai wani wato inda ya kamata ƙungiya su ba da shawarwari wurin ganin an gudu tare, an tsira tare. To, muna so ka fara da ba mu irin bayani akan irin guduman da ya kamata a ce ƙungiyoyin da muna da su sun ba al'umman ƙasarmu Najeriya, da yadda zai a gudu tare a tsira tare.
Na'am. Ita dama ƙungiya, in aka ce ƙungiya, taro ne na mutane da za su zo, ba mutum ɗaya ba ne ƙungiya. Zai zamto mutane ɗaya, biyu, uku, ko 1000 ma, ko 100 ko nawa, za su zo ne su taru wuri ɗaya saboda wani dalili da suke so su cimmawa na rayuwa ko na ci gaban al'umma. Muna da ƙungiyoyi da yawa kuma suna ba da gudunmawoyi da yawa a cikin al'umma. Misali, zai zamto wani matsala ne ta faru ta gari kaza ko unguwa kaza. Mutum shi kaɗai ba zai ce zai je tunkari abu ba. Dole sai an bi ta ƙungiya da ko wata ƙungiyan, ƙungiyan ma akwai babba, akwai ƙarama. Akwai ƙaramar ƙungiyar da ba mamaki ita iyakacin mutumin da za ta iya samu shine sarki a cikin unguwa. Wani kuma ƙungiyar za ta iya wuce sarki ta je ko wurin ciyaman ne ko wurin kansila ko wani abu makamancin haka. Wata ta je wurin hakimi, wurin babban sarki, wurin gwamna. Ƙungiyoyi suna nan da yawa, suna ba da gudunmawa sosai a cikin al'umma. Ba ma misali, ba wata ƙungiya ko jiha ko gari da zai ci gaba yanda ya kamata ba tare da wannan ƙungiya ba. So ita gwamnati ba komai za a ce za ta wadatar da al'umma ba.
Dole sai an samu wanda za su sa kai, suna da zimma da cimma buri na mutanensu, suna jin rayuwar mutanenmu a ranmu. Inda mutanenmu 'yan uwanmu ne, iyayenmu ne, ƙannenmu ne da abokanmu. Kuma dole duk abin da ya shafi abokina ya shafe ni, abin da ya shafi 'yan uwana, iyayena, ƙannena da saura, to duka ya shafe ni. To dole zan jima abin a raina, ba sai an biya ni ba, ko abin da za a ce na sadaukarwa ne. Za ka sadaukar da kai saboda ka samu ma al'umma ka ci gaba. Muna nan da su da yawa ƙungiyoyi da suke ba da wannan gudunmawoyi. Misali, za a zo a ce titi ne ya lalace, babu inda za a ce za a kai ma gwamnati direct mutum ɗaya ya rubuta, amma za a bi ta ƙungiyanci, a je a samu wani kaza na gwamna, a ce za a zo a kawo kaza, sai ya zamto shi zai zo ya ba mutane dama zo su gabatar da wannan ƙudurin nasu na wannan damuwan da suke da shi. Ba ma matsalar titi ba, akwai matsaloli da yawa da za su taso da dole ana neman taimako na al'umma. Akwai ƙungiyoyin da za su kafa da na sani suna kafuwa ne saboda su taimaki yaransu na ba su ilimi kyauta. Bayan yaro ya je makaranta ya dawo gida, akwai ƙungiyar da aka kafa na mutanen da suka je suka yi karatu. Dama in ka je kai karatu, babban mutanen da ya kamata su fara amfanuwa da iliminka shine al'ummarka ta farko da ka taso a cikinta. Kana ƙanne za ka zo a haɗa lesson na yara su zo su zauna, ka ba su karatu, ka ƙara koyar da su, musu bayani akan abin da suka karanto a makaranta. Wannan akwai wannan ƙungiyar. Akwai ƙungiyar da irin waɗanda suke ƙoƙarin su haɗa kai wurin kare kan bil'adama na cikin unguwanninsu. Misali, akwai irin ɓata gari da za su zo cikin unguwa suna abin da ba shi ne ba, sai zamto wannan ƙungiyar za ta ɗauki mataki, ta je ta faɗa wa hukumomin da suke da hannu da shuni akan abu kaza kaza ne, a zo a ɗauki mataki akan irin wannan abun. Amma dole ƙungiyar ne za ta tafi, ba za a ce ni kaɗai, ba za ma a ɗauke ni da muhimmanci ba in na ce ni kaɗai zan yi. Dole za a zo a haɗu ne ƙungiyoyi. Muna da tsare-tsaren ƙungiyoyi, kowace ƙungiya tana da tsare-tsarenta, akwai shiganta da ficenta, akwai abubuwan da ake so ɗan ƙungiya ya yi, akwai wanda ake so kar ya yi. Ko waɗannan ana ba da waɗannan tsarurrukan da za a tafi. Akwai shugaba, babu abin da zai tafi dama sai da shugabanci. Kowace ƙungiya tana da shugaba, tana da magatakarda, tana da mataimakin shugaba, tana da mai aje kuɗi, ma'aji, tana da discipline ma mai hukunci akan wanda ya saɓa dokokin ƙungiya. Duka kowace ƙungiya tana da wannan. Za a zo in abu ne kana nema na ƙungiya, misali za ka tallafa ma ƙungiyar ne.
Yanzu Malam Umar, kafin mu je maganan ƙungiya ɗin, duk wani abu da ka lissafo da gaske muna da shi a cikin ƙungiyoyin da muna da shi. To amma duk wani abu da mutane suna yi da yawa, musamman mutanen Najeriya, muna da ƙoƙarin kafa kungiyoyi, kungiyoyi, kungiyoyi a wurare daban-daban. Ta wannan ɓangaren kuma, wannan ƙungiyoyin da muna da su, wasu guduma ne ya kamata su bayar, su ba ƙasansu wurin ganin cewa an ci gaba da samun zaman lafiya, haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya? Misali, kana zaune sai ka ji an ce ai wata kabila ta je ta fara ma, ta far ma wani kabila, ko ko wani kabila ya far ma wani kabila. Abun da wannan ba abun da ya kamata ba ne. Dukanmu mutanen Najeriya ne. Kuma Allah ya halicce mu a 'yan Adam, kuma ya san dalili da ya sa ya bambanta mana harshen mu. Allah ya san dalilin da ya sa ya yi ni Igbo, kuma Allah ya san dalilin da ya sa ya yi ka Fulani. Allah ya san dalilin da ya sa ya yi Patile mutum Shuwa. Kuma a cikinmu nan gaba ɗaya, kowa da ka gani akwai baiwan da Allah ya ba shi.
Haka ne.
Watakila ni a matsayina na Igbo, Allah ya bani baiwan da zan kirkira manja, wanda watakila ku a ɓangaren ku ba manja din.
Ba za a rasa ba.
Kai kuma a matsayinka na Fulani, watakila Allah ya baka baiwan da zai ka tatse nono na shaniya, ki kawo ma in sha fura.
Da nama.
Da ita kuma Patule duk an ce akwai mahaukata ne, mahaukata ne a tsakanin Fulani da Shuwa, mahaukatan juna ne. No be so?
Maƙota.
Abu da na ce kenan, da Fulani da Shuwa, an ce mahaukatan juna ne.
Maƙotan juna.
Idan Fulani yana yi nama, kai ma an ce kuna yi nama ko? Sai dai da inda bambanci yake, inda mutum zai siya mata. Idan zai ka siya Fulani, an ce akwai sauƙi. Sannan zai ka siya Shuwa, an ce akwai tsada.
Tsada.
Eh?
Tsada.
Eh? Abu da na ce kenan.
A sanda ka ce.
Ba siya ake yi ba fa.
Ana ba da kuɗi ana baka mata. Menene kuɗi yana yi don a gengiri dai? Eh? Ka faɗa mun. Menene kuɗi yana yi idan an taɓa ba da mata kyauta?
Ai ba ni ka tambaya ba.
Zan zo kai, na zo kanka yanzu. An taɓa ba da mata kyauta?
Ba a ba da mace kyauta, amma kuma ba siya ake yi ba.
Amma dai ana ba da kuɗi.
To kuɗin da ake ba da ai kuɗi ne wanda ya zama dole, wajibi.
Hausawa ye!
Amma ba wai siya ba, ai ba ake siya ba.
Hey, Chineke ne. To duka ɗaya ne. To a ƙarshe, kamar yadda muna gaya maka wannan abubuwa din, abun da muna so mu ji gudunmawan da ya kamata kungiyoyi su ba kasansu, musamman wurin ganin an samu karin zaman lafiya a tsakanin kabilun Najeriya, musamman inda ana yawan kai hari a nan, a yi kaza, a yi wannan koko ya su kungiyoyin nan da muna yin su, wani gudunmawa zai su ba ƙasar nan ne wai, musamman akan haɗin kai nan?
Musamman akan haɗin kai, shine ƙungiyoyi babban abin da za su fara yi shine su fara neman haɗin kai da wayar da kan al'ummunmu. Kaga na farko, in na ce ni a matsayina na Fulani ko Bahaushe, duka ƙungiyar da zan haɗa shine kawai mutanen da suke cikinta Hausawa ne zalla. Kuma duk mutanen da ƙoƙarin ina wayan ma kai Hausawa ne zalla, ba dole ba ne su fahimci abin da ake fahimta. Dole ne ƙoƙarin na haɗa ƙungiya ne babba da zan gayyato Fulanin, Iyamuran da Shuwan da Yoruba da Kanuri da Tibi da Idoma da kowa a haɗu.
Da Kanuri din.
A zo, kowa ya zo a bashi, a zo a tattauna, mu zo ya ga yadda nake rayuwata, ya koma ya faɗa ma al'ummar shi. Ni ma na zo in koma in faɗa ma al'ummata. Mu samu haɗin kan juna, mu karantar da juna, mu wayar ma da kai juna. Za mu iya haɗa ma kwamiti tunda ƙungiyance a ƙungiyance za mu je gari, mu samu sarkin gari, okay, wannan ƙungiya kaza ce ta zo akan muna son a ba mu dama akan wayar ma da al'umma kai. Za mu iya shiga cikin duk wani nisan gari, za mu je mu wayar ma da al'umma kai. Matukar za a rinka samun wannan haɗin kai, ana shiga gari, ƙauyuka duk nisan shi, ana zuwa ana wayar da kai al'umma, kuma suna ganin yare kala daban-daban ya shigo ciki, tabbas hankalin su da kwanta, lalle fa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. Me tunda waɗannan suka zo na lafiya kuma suka zo akan su wayar da kanmu, to dole su ma za su ji daɗi, su ma wata za su yi sha'awan ya za a yi mu ma mu shiga cikin ƙungiyar nan mu amfana da abin da ke cikin ƙungiyar nan. Haka ni ma in tattaro su gaba ɗaya, mu zo cikin al'ummata, duk ma mu ƙara wayan mu da mutane kai, mu fananta ma al'ummata wannan mutane ne na gari, masu neman zaman lafiya, masu neman arziki da kwanciyar hankali da neman ƙasar mu gaba ɗaya ta ci gaba. Amma matuƙar in za mu ce ƙungiyar da zan kafa shine daga Hausa sai Fulani sai mutane nawa, kuma duk inda zan je bai wuce cin irin al'ummata da take cin yare na ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko da mutanen can ba sa jin yare na, akwai medium ɗin da yake haɗa mu da dole za su ji. In ma ba sa jin yaren, bayan da ban iya medium ɗin da zan je can in faɗa musu ba, akwai mutumin su a cikin mu.
Menene medium?
Misali, abin da yake haɗa yaren da zai sa su ji abin da nake fahimta, nake magana a kan shi. Ko misali zai zamto can Tibi ne ko Idoma misali, ni kuma Bahaushe ne, ko ban iya wani yare da ya wuce sai Hausa ba. Misali, to a cikinsu su ma ba za a rasa wanda yake jin Hausa ta ba. Zai iya yin Hausa ta gaba ɗaya sai ya fassara musu shi a taƙaice su fahimta akan abin da nake nufi.
To amma Malam Umar, ban tara numfashinki, akan samu wasu daga cikin ƙungiyoyin da suna kafa shi da manufan kabilanci. To ta yaya kungiyan da aka kafa da niyan kabilanci kuma za a yi ƙoƙari ya ba da gudumawa musamman akan zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya?
A duk ƙungiyar da aka kafa ta akan kabilanci, dama sun kafa ta ne akan so da su kawo ma rashin zaman lafiya. Kuma gwamnatoci dama ai duk wata ƙungiya kamata a ce tana da rijista da gwamnati. Sai ta kawo ma gwamnati ga ka'idojinta, ga dalilin da yasa aka yi wannan ƙungiya. Dole gwamnati ya kamata a ce duk wannan ƙungiyan a bi su a kansilin ƙungiyar. Da zaran aka misali aka kashe rijistan ƙungiyar, fatin da wannan ƙungiyar ta ci gaba.
Yanzu a misali, Malam Umaru, a kwanakin baya akwai wasu kungiyoyi guda biyu da aka yi ƙoƙarin kirkiransu. Na farko akwai wani Omatako ne ko menene, sannan a arewa akwai Shege Ka Fasa. Duk a kalmar Hausa dai in ka ji an ce Shege Ka Fasa, wani abu ne wanda akwai alama lauje ciki naɗi. To duba da cewa wannan ƙungiya din al'umma kudu ne sun kirkira shi, sannan kuma shi wannan arewa ne sun kirkira shi. Duba da cewa muna da ƙoƙarin kafa kungiyoyi irin wannan ƙungiyoyin, kana ganin idan gwamnati ta bari har sun kai ga gaci, abun zai haifar da yaro mai ido?
Eh to, abu ɗaya ne. Kasan gwamnati tana da tsare-tsare masu yawa da ya kamata a gane. Kamar ƙungiyar Shegen Ka Fasa da suka kawo, an kawo ta ne akan saboda muna da A gurguje, muna da matsalar rashin tsaro a ɓangaren mu na arewacin Najeriya.
A gurguje.
Sun kawo su ne akan ya za a yi su ƙoƙari wurin hana ta'addancin nan ya ci gaba, akan a tsaye da ta'addancin. To ka san to duk abin da aka ce za a yi akwai amfanin shi, akwai rashin amfanin shi. Sai an sa shi a mizani.
Bari in zo, saboda na lura ke watakila ke lecturer ne, na bar ka sai mu kwashe lokacin ba mu cinye abu. Malama Patulle ko Patungbish, kin ji yadda muka tattauna da Malam Umaru, musamman akan muhimmancin kungiya. Mata kuna da ƙoƙarin kuma hada irin kungiyoyi naku, a musamman ne wayar ma da mutane hankali, kwakwalwa da basiru. Ta ɓangaren ku, kina gani wani guduma ya kamata su matan wannan ku misali wurin ƙungiyoyin da kuna ƙoƙarin hada shi ku isar da saƙon zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kabilunmu a gurguje?
To alhamdulillah, gaskiya ne. Don mu ma yanzu mata fa ba a bar mu a baya ba. Muna da ƙungiyoyi daban-daban. Akwai na yaruka ɗin, akwai kuma wanda ake haɗa yaruka daban-daban. Akwai wanda ake haɗawa, wa'innan na Fulani ne, wa'innan na waye, wa'innan, amma kuma yanzu gaskiya kai ya waye, an daina wannan wariyan, ana haɗawa ne. To muna ba da gudunmawa gaskiya matuƙa. Don ni akwai ƙungiya guda biyu wanda nake ciki gaskiya. Muna taimakawa wanda ba ma kanmu muke taimakawa, muna taimakawa na waje ne. Ba dai manyan ƙungiyoyi ba ne, ƙanana ne, amma kuma muna iya ƙoƙarinmu wurin taimakawa. Akwai musulmai, akwai Christians, yarurruka kuma daban-daban. Kuma za ka ga an haɗu an zama kaman 'yan uwa. Sannan idan damuwa ne wani yake da shi a cikinmu, da yake na mata ne zalla, wannan in tana da damuwa za ta zo ta faɗa. Idan ta kama na a taimaka mata da kuɗi ne, za a taimaka mata. In da ƙarfi ne, za a taimaka mata. In shawara ne, za a taimaka mata. Kuma sai ka ga idan an yi amfani da wannan, sai ka ga mutum ya samu abin da yake so ɗin. To gaskiya mata muna ba da gudunmawa a cikin ƙungiyoyi. Da yake yanzu
musamman dai ni wannan angle ɗin zan haɗin kan Najeriya. Haɗin kan Najeriya, domin idan babu haɗin kai akwai matsala.
Idan babu haɗin kai ba zai yi ba. Ai yanzu ba a cewa wai sai
wannan, sai wannan, sai wannan. Bari mu karanta sakonnin mutane a gurguje kafin mu ɗan amsa mutum ɗaya zuwa biyu sai mu rufe. A nan akwai wannan da ya ce, "Assalamu alaikum." Ko da yake kafin nan ai mun ba da number din ko gangare dai. Sai a yi haƙuri da mu saboda lokaci yanzu a gurguje ne. Akwai 080919199 sai 92 a ƙarshe. Wannan shi zai ku turo sakonnin. To, kamar yadda kun sani, akwai kuntun sakonnin da zai mu karanta a gurguje. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka wannan kafa na DITV da Alheri Radio domin muna jin daɗin irin shirye-shiryen da kuna yi, musamman irin wannan shiri na Najeriya ɗaya harshe daban. Don Allah a nan gaba ku nemo mana yaren Gbagyi domin a yi mana bagi-bagi. Daga naku Yakubu Turaki, Yakubu Turaki daga Babban Sora, Kakau, Chikun Local Government, Kaduna." To mun gode, Kakau. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Sunana Habib Rabiu daga Mando, Gwari Road. Ina muku fata alkhairi. Amin. Muna jin daɗin wannan shiri naku, da fatan zai ku tashi lafiya." To mun gode. Wannan ya ce, "Salam, fata alheri gare ku baki ɗaya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya da kuma haɗa kan 'yan Najeriya baki ɗaya. Daga Maman Hasna, Unguwan Dosa." Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, fatan kuna lafiya. Allah ya kara haɗa kanmu ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Muna godiya da Alheri Radio." Sai dai kai baka fada cikakken sunanka ba, don Allah in zai ka faɗi suna, ka sa cikakken suna domin a san da wane ne muna yi. Bari mu bari sakonnin nan haka, don in muka ce zai mu ɗauka gaba ɗaya sai an yi ta haƙuri da mu. To, bari mu ɗauka mutum ɗaya zuwa biyu kafin mu rufe. Akwai 08145687335 sai 5 a ƙarshe, sai 09065143699. Alo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka malam, ya aiki?
Lafiya kalau, muna ga mu a cikin aiki. Yawwa.
Kuna magana da Abdurrahman Ustaz daga Maraban Kasu.
To, Abdurrahman Ustaz, wani gudumawa ne kungiyoyi ne ya kamata su bayar ne wurin haɗin kai da zaman lafiya a ƙasarmu?
Eh, gaskiya yana da mahimmanci kuma kungiyoyi a ce su dinga haɗa kai mutane. Saboda in ba ƙungiyoyin sun tashi sun wayar da kan mutane akan zaman lafiya ba, za a dinga samun matsala. Da yawanci matasa, irin waɗannan ƙungiyoyin ya kamata su dinga tara matasa na ƙungiyoyi da Kirista Da Musulmai. A dinga tara su ana wayar musu da kai. Hakan ma zai iya samar da ci gaba na zaman lafiya a ƙasa da jiha ma gaba ɗaya.
To, mun gode. To, ga dai kira, muna godiya sosai, Malam. Ga kiraye-kiraye sun yi yawa, amma dole zai ku yi haƙuri dai referee ya daga mana hannu. Malam Umar, a ƙarshe menene zai ka faɗa ɗaya biyu ga masu kallo da saurare wanda watakila ba mu tambaye ka ba?
To, kawai abin da shine mu ƙoƙari mu haɗa kan junanmu. Mu ƙoƙari mu kawar da dukkan abin da ya tayar mana da hankali da tarzoma. Haɗin kai shine da yake mu ga nasara. Duk abin da ya kawo mana na matsala da zai raba kanmu, mu ƙoƙari mu guje shi.
Wannan gaskiya ne. Malama Fatille, a gurguje, me zai ka iya faɗa ma musamman mutanen Shuwa da suna tare da mu a daidai wannan lokaci? In so samu ne ka ɗan yi musu kira ɗaya biyu da yaren Shuwa din su tabbatar eh Shuwa din ne.
To, nasi ana shikulan nugula ne ku da bas. A kurbu ya tukula naku. Hausa naku, Fulani naku, ya tukula naku, Gwari, Ibo, kullum hanana. Ani na tattina wai, Allah sawana wai. Yare ku bas kawai inda bambanci.
Subut, subut, subut. To, wannan haka yake. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Muna bye bye.
Babba da yaro, maza da matanmu, yare yarenmu, ga Hausawanmu, ga Ibo,